Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na biyu. Tsananin mamaki ne ya hana Mama ƙwaƙƙwaran motsi daga gurin, duk da daman ta san abu ne mawuyaci a ce Alhaji Labaran ya amince da buƙatar da suka je masa da ita. Kallonsa take da wani irin yanayi a tattare da ita, ta kasa ko da magana bare a sa ran za ta motsa da niyyar barin wurin. Idan kun gama magana za ku iya tafiya don ina da abun yi, ga wannan kwaye kuɗin mota ku koma. Maganar ta daki dodon kunnen Mama da ta tafi wata nahiya ta daban. Hannunsa ta bi da kallo ƙwalla na shirin zo mata. Tsabar baƙin cikin da ya kusa binne ta da ranta. ₦50 ce tsohuwa tukub, jikinta duk ta sha ɗaurin salatif. Baya ga koɗewa da ta yi tamkar bata taɓa kasancewa sabuwa ba. Yake miƙo musu da sunan wai kuɗin mota, abunda ko roƙo za su yi a gefen hanya za su iya samun sama da ita. Shi ne yake tunanin ba su? A hankali ta ɗauke kanta daga gare shi tana girgiza kai cike da damuwa ta furta, "A'a Alhaji, ka bar shi kawai, mun gode." Bata gama rufe bakinta ba ya komai da abunsa cikin aljihu yana faɗin, "Tunda ba kwa buƙata ai shikenan, huta roro wai ake ce waken madu ya ƙi ƴaƴa. Ni kan ai gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. Idan wani ya ƙi to fa lallai wani zai so." Jin kalaman da ke fitowa daga bakin Alhaji ya sa nan da nan ran Mama ya ƙara ɓaci, wanda har ta kai ga ta kasa daurewa saboda wulaƙancin da ƙanin mijin nata ke musu tun bayan mutuwar mijinta ya fara damunta. Tun tana daurewa tana haƙuri, duk da dama mai haƙuri ce, yanzu kan abin na neman gagararta. Cikin fushi ita ma ta furta, "Ai dama ba roƙonka muka yi ba akan lallai sai ka ba mu kuɗin mota ba, kuma ko shi wannan magana da ta kawo mu mun zo ne akan ko da cikin haƙƙinmu da yake hannunka ne ka ba mu mu taimaki kanmu, ba wai don mun san zaka iya taimakon namu tsakanin da Allah ba. Kai kana jin har wani mutum ne da yake taimako? Idan baka sani ba to kuma baka taɓa samun wanda ya sanar maka ba, to ka sani, ka sa kunne ka ji, kai ba kowa ba ne face ƙanƙamo na ƙamore mai hawa kan dukiyar marayu yayi ɗare-ɗare. Yau dama tun da tun fil azal baka saba kyauta ba, ta yaya yau rana tsaka zaka yi? Abu na gaba da nake son sanar maka shine insha Allah tun da baka da niyyar fitar da haƙƙinmu a kanka, ka je ka ci dukiya. Duniya kaɗai ma ta ishe ka ta koya maka hankali. Dukiyar maraya da magauta ba a mata mugunta. Da sannu zaka ga abin da zai faru da kai muddin baka fidda haƙƙin Allah a kanka ba. Insha Allah kuma in dai mu ne daga yau da izinin Allah ba za ka sake ganin ƙafafunmu ba da sunan mun zo neman wani abu gurinka ba da yardar Allah." Ta faɗa. Tana faɗin haka ta miƙe haɗe da fisgar hannun Unaisa da ke durƙushe tana kukan baƙin ciki suka fice daga gidan zuciyarsu babu daɗi. Tafiyar kurame kawai suke, kowannensu da abin da yake saƙa a zuciyarsa. Sosai tafiyar ta musu tsayi a wannan lokacin, da ƙyar suka iya dawowa unguwar da suke. Kangon da suka ajiye kayansu suka tunkara gefe daban-daban, kowannensu ya zauna yana saƙa inda suka yi da kuma inda ya kamata su nufa. A haka har dare ya cimma su a wannan wajen. Da sallah kaɗai ke sa su su motsa daga gurin. Ɓangaren Mama kam ta yanke shawarar za ta ci gaba da girkin ta suna tafiya kasuwa, tun da dama tare suke tafiya, daga nan har zuwa su ga abin da Allah zai yi da rayuwarsu. Kasancewar Unaisa yanzu ba ta zuwa makaranta tun bayan da ta kammala primary school nata, a shekarar da ta fara zuwa secondary school tana JSS1 Allah ya abbanta rasuwa, wanda a dalilin rashin biyan kuɗin makarantar da ba a yi ba hukumar makarantar ta sallame ta tunda sun gaza biyan school fees. Tsofaffin zannuwan Mama ta miƙe ta sawo daga cikin kayanta ta shimfiɗa a saman ƴar yololuwar katifar su. Duk abin da take Unaisa na kallon ta cike da tausayawa. Har ta kammala ta koma gefe bayan ta bata umarni ta zo ta kwanta. Jiki a sanye ta nufi gurin ta kwanta ba tare da ta yi magana ba. Ta baba bata sake cewa komai ba daga haka ta zauna gefen Unaisa tana kallon ta har bacci ɓarawo ya sace ƴar tata, amma ita kam tana zaune ta kasa ko da motsi. Bare a sa ran za ta kwantar da haƙarƙarinta da sunan bacci. A haka garin Allah ya gama wayewa, Mama ba tare da ta yi yunƙurin aikata komai ba har sai da Unaisa ta taɓa ta lokacin da take gaishe ta. Kana ta ci gaba da faɗin, "Mama, mun fasa tafiya kasuwar ne?" Da kai ta amsa mata alamun eh, don tunani Unaisa ta yi na ganin yadda suke ciki, abincin sayarwa ne kaɗai ne ke gatan su.
Kuma ta hanyar ne za su samu madafa. Ba tare da sake yin magana ba ta miƙe ta shiga fidda kayayyakin su da suka musu saura, ta kawo gaban mama ta tsuguna ta kama hannayenta, muryarta na rawa ta soma faɗin, "Mama, sau tari ke ke nusar da ni akan yin haƙuri akan duk wani abu da zai faru. Haka malaminmu na Islamiyya ya kan ce da mu a duk lokacin da bawa ya tsinci kansa a cikin damuwa to ya gode wa Allah, sannan kuma ya yi haƙuri da duk wani abu da zai same shi, domin wannan jarabawa ce gare shi daga Ubangijinsa. Sannan Ubangiji da kansa ya ce da mu a cikin littafinsa mai tsarki, haƙiƙa duk wanda ya haƙuri a bisa wata cutarwa da ta same shi, to da sannu za a saka masa da mafi alkhairin sakamako. Haka wani gurin ya sake cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Idan har muka yi haƙuri kuma muka yi addu'a to fa lalle ne ina ganin babu abin da zai fi ƙarfin Ubangiji, don shi ya halicce mu. Bayan haka ma mama, mu fa musulmai ne, yarda da ƙaddara ya zame mana dole, mai kyau da mara kyau. Yanzu mama, idan mun ce bara mu yi abinci ba me to mama, to yanzu idan mun ce ba za mu yi abinci ba, me za mu yi da za mu tallafa rayuwarmu da shi? A nawa hasashen mama, ina ganin ci gaba da sana'ar da muke shine mafitar mu a rayuwa. Sannan mu sake jajircewa da addu'a, insha Allah Ubangiji zai kawo mana mafita ta hanyar aiko mana wanda zai taimake mu wata rana. Kar ki sa maganar Baffa a ranki, kamar yadda kika faɗa masa, da sannu ƙarshensa zai zo, kuma in dai har ya nemi gafarar mu ba, in dai har ya nemi gafarar mu ba ya kuma ba mu haƙƙin mu da ke hannunsa ba, to babu abin da zai sa mu yafe masa insha Allah, bare ga kyau ba. Haka kuma bana fatan yayi kyakkyawan ƙarshe. Matsiyaci, azzalumi. Saurin buge mata baki mama ta yi tana faɗin, baki da hankali ne Unaisa kike faɗin haka ga ƙanin baba abbanki? Na san duk maganar ki gaskiya ne, amma ko me zai same mu ko yayi mana, bana son ki sake yin wannan furucin a kansa. Bana son ki ƙara zagin sa kwatankwacin haka, domin shi ai mahaifi yake a gurin ki. Ki ƙyale shi da Allah ma shi kaɗai zai isar mana da sannu. Amma bana son zagin nan, kuma kin san na hana ki, amma idan har kika kuskura kika sake faɗa kalmar zagi a gabana, wallahi sai na ɓata miki rai. Kin fi kowa sanin babu abun da na tsana sama da zage-zage. Ki haƙuri mama, ban san ba zan ƙara ba insha Allah. Ta sauke gauron numfashi, mama idan ba haka ba yau mama mita kawai za ta ta mata. Ta san mahaifiyarta na da haƙuri, amma kuma idan aka taɓa mata rai to fa gaskiya a nan kan ba ta yin shiru. Za ta yi wuni abu tana mita abunta. Harara mama ta sakar mata, hakan da ta yi yasa ta yi saurin sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. Tashi ki je ki haɗa wuta mu yi saurin yin abin da za mu yi, kada lokaci ya ƙure mana. Cike da hanzari ta miƙe tun kafin ma ta ƙarasa ba ta umarni, duk da tana faranta mahaifiyarta rai. Ta shiga haɗa kayanta duk dan ta faranta mahaifiyarta rai. Ta shiga haɗa kayanta tana ajiyewa gefe. Cikin ƙanƙanin lokaci tuni har ta haɗa wuta, sun ɗora tukwane girkin su. Gefen mama ta koma ta zauna tana kallon tukwanen da ke kan wuta cike da farin ciki. Haka cikin idan ba har cikin maganar da farin haka cikin maganar da idan ba wai har ka kalle ta ba za ka taɓa sanin tana yi ba. Ta shiga faɗin, Allah mun gode maka da wannan zaɓin da kai mana. Ranmu da lafiyarmu da ka bar mu da shi, ka kuma ba mu ikon neman abin da za mu rufa kanmu asiri kaɗai ya ishe mu. Allah, ba don mun ce ka gaza ba, ba kuma don ba mu isa ka jarrabe mu ba. Ya Allah, ka ji kanmu, ka yaye mana dukkan wata damuwa tamu, ka taimaka mana mu zama masu nasara akan abokan gabanmu da maƙiyanmu. Ta jima tana addu'o'inta a ranta da kuma fili. Take wata nutsuwa ta saukar mata cikin jikinta. Daɗinta ɗaya a duniyar ɗaya, duniya ɗaya ce, duniyar ta ɗaya kasance ma suna da sauran kayan abinci da za su girka. Baya ga haka, kullum bayan sun tashi a gurin sana'a ba ta taɓa yarda ta dawo gida ba tare da ta yi cefane duk kayan da za su buƙata washegari ba. Ta kasance tana yin sana'ar ne ba wai don ta tara riba ba, tana yi ne don samun abun biyan buƙatar su, kasancewar dama kullum haka take, bata taɓa ajiye kuɗi a hannunta, sai dai ta siyo kayan da za ta yi amfani da su a gaba. Da ƴan tunane-tunanenta suka kammala duk wani abun da za su suka shirya, sannan suka ɗauki hanyar gurin da suke sana'ar siyar da abincin nasu.
A kasuwar Na'ibawa 'Yan Lemo. Zuwan su da 'yan mintuna bayan an sauke musu kayansu a gurin da suka saba zama suka shiga hada-hada da jama'a, inda su kuma al'ummar wajen da suke da buƙatar ɗumama uwar hanjinsu suka shiga kai kawo a gurin sana'ar. Duk da ba wai suna yin abincin da irin mugun yawa ba, amma kasancewar mama na da tsafta yasa da yawan mutane wajen suka fi ganewa siyan abinci. Jama'a da dama sun fi ganewa kayanta, kuma ko da za a ɓata lokaci kafin ta zo guri, idan aka samu akasi to fa ba za su taɓa siyan wani wajen ba har sai idan sun tabbatar da ba za ta zo ba kenan, ko kuma nata ya ƙare. To fa wannan ne kaɗai dalilin da zai sa su kan dole su siya gurin sauran. Halin mama na rashin wulaƙanci da haba-haba da jama'arta yasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutane suka santa, sai dai ko kaɗan babu wanda ya san daga inda suke zuwa, sai dai kawai ana ganin su a kasuwar, kuma ko da wasa babu wanda ya taɓa bin su bare ya ga inda suke zaune. Kwanaki aƙalla 9 da faruwar lamarin gare su, kamar kowane lokaci bayan sun nufo hanyar su dawowa daga gurin sana'arsu suna murna kasancewar irin nasarar da suke samu a kullum. Suka yi girkin ba sa taɓa dawowa da kwantai, sai dai ko wanda za su ci don buƙatar kansu. Bayan sauke musu kayansu kamar yadda suka saba suka fara kwashe kayan, suna niyyar shiga da su makwancin nasu, sai dai wani abun baƙin ciki da tashin hankali a wannan lokacin da ya same su, wanda har ya yi sanadin sa su tsayawa suna ƙara gurin kallo da mugun mamaki, tamkar ba gurin da suka sani ba haka suke kallon kangon. Tsananin tashin hankali suka tsinci kansu a ciki, wanda ya haifar musu da rashin samun nutsuwar zuciya. Tabbas sun san nan ne don shi ne inda suke zaune a ciki, amma ina kayansu? Wa ya shigo gurin bayan tafiyarsu? Kaf kayansu da suka san sun ajiye a gurin babu su bare dalilin su. Sai robobi wanda su ma duka suke a farfashe. Tukwane ko zuwa kan kayansu na amfanin gida duk babu su. Tsummokaran kayansu na sawa kuwa duk an watse musu a waje, su ma kuma sun san kawai an bar musu ne don a san ba za su moru ba ko kaɗan. Ba su gaskata abin da idanunsu suka gani ba. A wannan dalilin yasa suka fara shiga lungun gurin suna dubawa da su don ko wani ne ya canja musu gurin ajiya, amma babu. Takaici da abin mamaki shine abin da idanunsu suka gani tun farko shine dai yake sake bayyana gare su. Jiki a sanye suka dawo suka zauna jigum-jigum. Suna tunani game da damuwar da ta riga ta tafi a wasu kwanaki da suka shuɗe ne suka shiga neman dawo musu. Babban tashin hankalinsu a lokacin bai wuce samun nasaba da rasa muhimmin abubuwan da suke amfani da su yau da kullum wajen sarrafa kayan sana'arsu har ya kai su kasuwa su tallafi rayuwarsu da shi. Yau gashi an wayi gari wani na son tagayyara rayuwarsu ta hanyar raba su da komai nasu da suka mallaka. Zama jugum aka sake dasawa, wanda kallo ɗaya kacal zaka musu ka tabbatar da tsananin damuwa da ta yi wa zuciyarsu dabaibayi. Kuka Unaisa ta fara ganin mugun yanayin da mahaifiyarta ke ciki. Babban tashin hankalinta a wannan yanayin kuma za su sake faɗawa. Ganin irin shirun da mama ta shiga ya tsorata ta ya daɗa ƙaruwa. Tabbas ta san idan har aka cigaba da tafiya a haka to fa lallai ne za ta iya rasa ta ita ma kamar yadda ta rasa mahaifinta da ɗan uwa. Damuwarta a lokacin kad wani ciwo ya shiga mama, saboda ake faɗa musu damuwa na janyo mutum ciwo. Da sauri ta matsa jikin mama ta kwantar da kanta a cinyarta. Hakan da ta yi ya taimaka wajen dawo da mama duniyarta. Hannu ta ɗora akan Unais tana shafa zuciyarta cike da ƙunci da baƙin cikin faruwar waɗannan al'amura a tare da su. Addu'ar neman sassauci kawai take a gurin Ubangiji tunda ta samu hankalinta ya dawo jikinta. Duk da an ce bacci ɓarawo ne ga mama kam a wannan lokacin ko na ce ya waɗannan kwanakin tunin bacci ya yi ƙaranci. Yau ma ko da garin Allah waye musu a gurin ba kuma tare da suna da sa ran wani zai zo ya kawo musu agaji, amma kam suna da sa ran Allah zai kawo wani mai taimakon su su fita daga cikin ƙuncin da suke ciki. Tun da sauran yau kam mama ta miƙe cike da son bin umarnin zuciyarta, tana shirin fita a gurin da sauri Unaisa ta tare ta da faɗin, "Mama, ina zaki je ki bar ni?" A hankali ta juya ta kalle ta tana kaɗa mata kai, "Ina dawowa, kin ji ƴata? Yanzu zan dawo ba da jimawa ba, ki jira ni, kad kuma ki bar nan har sai lokacin da na dawo, kin ji ko?" Amsa da ta yi tana komawa ta zauna cike da son bin umarnin mahaifiyar tata. Tana fatan dawowar ta lafiya. Ta fita ta bi ta da addu'ar samun nasara. Bayan fitar mama a gurin da jimawa, Unaisa na zaune ta takura kanta gefe guda tana waige-waige Da tunanin har tsawon wani lokaci mama za ta ɗiba kafin ta dawo ne. Sai ta ji kamar motsin shigowar mutum. Har ta miƙe a tsaye a tunaninta ko mama ce ta dawo. Shiru tun tana jiran shigowar ta har ta fara sarewa, zuwa can kuma ta ji alamu kamar ana tunkaro inda take. Sai ta fara jiyo magana ƙasa-ƙasa, kuma daga dukkan alamu ba mutum ɗaya ba ne. A haka ko yanayin muryoyin da take jiwa ba su mata kama da na mata ba. Har ta yanke shawarar yin ihu ta fasa, tunawa da ta yi idan ta yi za su ji ta kuma za su riske ta, tunda ta tabbatar ba mutum ɗaya ba ne. Tambayar da ta rasa amsar ta shine shin su waye ne suka shigo gurin kuma har suke wasu maganganu marasa daɗin ji haka game da ita da mahaifiyarta. Ta ɓangaren mama kuma tafiya kawai mama take, ba wai don tana jin daɗi ba, sai don kawai ta ƙaddamar da shawarar zuciyarta akan ta fito ko da aikatau ne ta yi na ɗan wani lokaci zuwa sanda za ta samu suka tara ɗan wani abu sai ta daina su ci gaba da sana'arsu ta sai da abinci ta zaman banza da za ta ci gaba da yi. Yanzu tana da tabbacin aiki a ƙarƙashin wasu ba zai taɓa ɗore musu ba. Wannan tunanin da ta yi a daren jiya duk da ma duk kwanakin da suka wuce suna zuwa mata a baibai. Haka kuma duk da bata cikin jin daɗin yanayi ta yi na'am bisa ga shawarar zuciyar tata. Sai dai har yanzu ta kasa tantance inda ya kamata ta yi aiki. Shin gidaje za ta nufa ko kuwa wajen masu abincin siyarwa za ta kasance musu 'yar aiki? Wannan shine abun da har yanzu bata tsaida shawara ba. Ganin za ta ɓata wa kanta lokaci ta yanke shawarar haɗawa duka kawai tunda ba ta san inda za ta dace ba. Gidajen ta shiga bi tana ta neman roƙon gun da za ta yi aiki ga masu buƙata, amma abun sai ya ci tura. Haka ta sake ta ɗauko hanyar ta dawowa cike da yanke tsammani da samun rahama a niyyarta ta koma da ta fito don tunanin yarinyarta da kuma gabanta ke faɗuwa. Haka kawai sa ta ji ba za ta taɓa ci gaba da zaman jira ba. Tana cikin tafiya gwiwanta a sanye, zuciya babu daɗi, haka gangar jikinta duk ta yi nauyi bisa ga rashin samun nasara. Cikin taushin lafazi ta ji an furta, "Baiwar Allah, don Allah ki tsaya, ina son magana da ke." Cak ta tsaya, sannan a hankali ta juya da nufin ganin waye a bayanta yake magana. Kyakkyawar mace ce tsaye tana binta da wani irin kallo na ban mamaki. Tsayuwa ta yi nan kuma duk suka yi shiru wa junansu. A hankali ganin matar ta kasa cewa komai, mama ta furta, "Baiwa Allah, Allah dai ya sa lafiya kika tsaye da ni, ko kuwa kina neman 'yar aikin ne?" Mamaki matar ta tsaya, duk a tunaninta ita ce dai wacce take zato, amma kuma da ta kula sosai ta gano wani ɗan bambanci a tattare da ita. A ranta ta furta, "Ikon Allah kenan, wallahi ko kaɗan ban yi tsammanin ba ita bace." "Ita wa kenan baiwar Allah?" Ta ji mama ta tambaye ta. Lokacin kam tunaninta ya tafi daidai, dan a son ranta tana son ganewa da gaske ne wacce take tunanin ba Ummu Rumana ba ce. Saurin dawowa hayyacinta a dalilin tunawa da ta yi idan har mutum ya mutu to fa baya taɓa dawowa har abada. "Yi haƙuri don Allah 'yar uwata, me kika ce ne yanzu? Ina ɗan tunanin wallahi ban ji ba." "La babu komai wallahi Hajiya, dama ina neman gidan da zan yi aiki ne, to ban san kuma ke dalilin da yasa kika tsaida ni ba. Shi nake tambayar ki, shin kina buƙatar mai aiki ne?" Addu'a matar ta shiga a zuciyarta da faɗin, "Alhamdulillah, faɗuwa ya zo daidai da zama. Ya Allah ka sa ta amince ta bi ni, amma kafin nan na sanar da ita komai komai dole ne na gwada ta, saboda kar na zo mata da zancen lokaci ɗaya ta ƙi amincewa. Na san ba lalle ta kuma yarda da ni a gaba idan gar ta gano gaskiya lokacin da komai ke shirin komawa daidai." Ganin ta yi shiru bata bata amsa ba, mama ta yi shiru da damuwa tattare da ita ta furta, "Ki haƙuri don Allah, na yi miki katsalanda a tunanina ko mai aiki kike buƙata ne, shi yasa na yi miki magana, amma don Allah ki haƙuri idan na faɗi wani abu da ba daidai." "A'a, ko kaɗan baki min laifi ba, hasali ma ni ce na yi miki laifi da na tsaida ke kuma na kasa miki bayani abun da yasa na yi hakan, amma idan ba ki damu ba ina so na shaida miki dama ni ma na jima ina neman mai aiki, to kuma sai ban samu ba, sai gashi Allah ya haɗa ni da ke." Jin kalaman da suka fito daga bakinta ba ƙaramin daɗi suka yi wa mama ba, da ya kasance bata yi wahalar banza a fitowar ta ba. Godiya ta yi wa Allah, idanunta har da hawayen farin ciki, ta kalli matar tana faɗin, "Na gode sosai Hajiya, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ubangiji ya miki mai kyau duniya da lahira, Allah ya ji ƙanki da iyayenki, na gode sosai." Shiru matar tayi tana kallon yadda mama ke goge hawaye da damuwa tare da ita. Tunda ta ga haka ta tabbatar wa kanta akwai wani abu a tattare da wannan matar da har ya sa ta kuka. Daga jin ta amince za ta ɗauke ta aiki, tunanin ta shiga yi A zuciyarta da yasa duk jikinta yayi sanyi. Can kuma ta sake kallon mama ta furta, "Amma don Allah baiwa Allah, ko zan iya tambayar ki wani abu?" Nan ma mama bata yi tunanin komai ba, ta bata tabbacin ta tambayar ta, ita kuma za ta amsa mata muddin ta sani. "Da Allah so nake dama na tambaye ki, ko kina da aure?" Shiru mama tayi tana nazarin ta, yanayin da fuskar ta har ya ɗan canza, sai kuma ta ɗan dake ta bata amsa, "A'a, har yanzu kan bani da aure. Kimanin shekaru 3 kenan da Allah ya karɓi rayuwar mai gida." Sosai Hajiya ta ji daɗi a ranta, sai dai ta ɓoye mama hakan. Haka kuma gefe guda ta nuna jimaminta da tausayawarta a fili. A zuciyarta take faɗi, "Ya Allah, ka sa matar nan ta amince da abin da zan zo mata da shi. Allah ka sa ta karɓe shi da hannu bibbiyu kuma ta yi farin ciki da shi." Kallon mama ta sake tana faɗin, "Shikenan, yanzu sai ki bi ni ma kawai ki ga gidan da zaki zauna, ko idan kin gama babu, idan kina ganin babu matsala zaki iya zama tare da ni a gidan, shikenan. In kuma kin fi son kina zuwa kullum kina tafiya, to duk babu damuwa. Amma dai idan a zaɓi na ne, zan fi so ki zauna tare da mu. Amma ke me kika gani?" "Eh to Hajiya, duk yanda kika ce ni ma baran ƙi ba a yanzu kam, amma idan babu damuwa zaki iya bani kwatancen inda kike, idan ya so daga baya sai mu iske ki a gida ko da zuwa gobe ne. Dan yanzu kam na ga yamma yayi sosai kuma ina so na koma gida, na bar yarinya ta ita ɗaya. Ta ya ma za a yi na kasa amincewa? Sai dai abu ɗaya kawai zan iya yi a yanzu shine ki baran iya rabuwa da ke ba har sai zuwa goben fa, kamar yadda bani da tabbacin zaki zo ɗin. Duk rintsi zan yi ƙoƙarin dai mu tafi tare da ku a yau." Ɓangaren Unaisa kuma bakinta ta ƙunshe da duka hannayenta tana komawa baya dan da haka har ta tarar da bango, daidai lokacin da ɗayan cikinsu ya leƙo inda take. Ido huɗu suka yi da Unaisa da ke jikin bango tana raba idanu. Ganinsa da ta yi ta kuma tabbatar da ya ganta ya sa ta buɗe baki da niyyar yin ihu again. Ta sake kintsa bakinta, tana da ta yi ba shi kaɗai ba ne ya shigo gun idan inda take ya nufo da mummunar niyya yana binta da wani irin rikitaccen kallo. Ƙarfin hali ta shiga yi tana leƙa ƙafafunta za ta gudu, daidai da niyyar ficewa a gurin ya danƙo ta ya dawo da ita ya haɗa ta da bango yana ƙare mata kallo. Fuskarsa cike da murmushin samun nasara. Ido ta rintse, zuciyarta cike da tsoro, tana kuma tunanin abin da ya kamata ta yi don ceto kanta daga gare shi. Tabbas ta san da wata manufar ya tunkaro ta. Addu'a ta fara, idanunta cike da hawaye, kafin suka fara kokawa. Ya riƙe mata riga yana ƙoƙarin raba ta da ita, ita ma nan ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta. Gani yana neman tozarta ta, tuni wani sashi na zuciyarta ya shiga ingiza ta da faɗin, "Unaisa, ya kamata ki yi hanzarin yin wani abu. Idan ba haka ba komai zai iya faruwa da rayuwarki. Kar ki jira Unaisa, ki yi ƙoƙarin ƙwatar kanki. Idan har ya samu wata dama to fa zai illata ki ya kuma illata miki rayuwa. Maza da sauri Unaisa, kar ki bari yayi nasara a kanki." To Allah dai ya kare ki, Unaisa.